Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Laraba, kwanan wata 14 ga watan Satumba shekara 2022. A yi dariya a ƙarshe, a yi dariya a ƙarshe. Inda aka ba mu karatu yana daga Roma Sura 12 aya 19 zuwa 21. Roma Sura 12 aya 19 zuwa 21. Ya kaunatattuna, kada ku rama wa kanku, amma ku ba da wuri ga fushi, gama a rubuce yake cewa, ramuwa tawa ce, zan rama, in ji Ubangiji. Saboda haka idan makiyinka yana jin yunwa, ka ciyar da shi, idan yana jin ƙishi, ka shayar da shi, gama ta yin haka za ka tara masa gaurashin wuta. Kada mugunta ta rinjaye ku, amma ku rinjayi mugunta da nagarta. Ayar haɗa cewa na daga Zabura Sura 27 aya 6. Zabura Sura 27 aya 6. Yanzu kuma kaina zai ɗaukaka bisa maƙiyina kewaye da ni, zan rera waƙa, i zan rera yabo ga Ubangiji. Zabura Sura 27 aya 6. Zabura Sura 27 aya 6. Yanzu kuma kaina zai ɗaukaka bisa makiyina kewaye da ni. Zan rera waƙa, i zan rera yabo ga Ubangiji. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. A yi dariya a ƙarshe, a yi dariya a ƙarshe. Kaunataccen Ubangiji, kowace lokaci Shaiɗan yana kawo kalubale ta hanyar Kiristoci. Wani lokaci waɗannan kalubalen suna da girma har ya riga ya yi dariya domin ya gaskanta cewa babu mafita, wato babu hanyar tsira. Amma ina yi muku addu'a a yau za ku yi dariya ta ƙarshe a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangijin, akwai labari da ya kamata a yi la'akari da shi domin a samu darasi. Labarin wannan gauruwar na ɗaya daga cikin ‘'ya'yan annabawa wanda ya mutu a cikin Sarakuna ta biyu Sura 4 aya 1 zuwa 7. Sarakuna ta biyu Sura 4 aya 1 zuwa 7. Tana cikin bashi mai yawa, kuma masu binta bashi sun yi barazanar cewa za su ƙwace ‘'ya'yanta mazan nan guda biyu idan bata iya ta biya wannan bashin ba. Bayan an ba da shuruɗan sasanta wannan bashin, masu bin bashin sun tafi suna dariya don sun san matar ba za ta iya biyan su ba, kuma suna zaton da komowarsu za su samu bayi har guda biyu, wato ‘'ya'yan matan kenan. Sai dai a lokacin da suka dawo ɗaukar ‘ya'yanta, domin kuwa Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya kawo mata taimako, ta samu abin da ya fi ƙarfin biyan bashin da ake binta. Don haka a ƙarshe ita ta yi dariya, wato Ubangiji ya taimaka mata har muka ji labarin cewa ɗan mai da take da shi ya haɓaka ya bunkasa, har ma ta samu isheshe ta biya bashi har ta rayu a kai. Kaunataccen Ubangiji, kafin ƙarshen wannan shekara, duk masu tunanin cewa za ku nutse a cikin nauyin bashi za su gane cewa wanda ya yi dariya na ƙarshe shine ya fi dariya mai kyau. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana duk wani kalubale da muke fuskanta domin a ƙarshenta mu zamanto mu ne masu dariya cikin sunan Yesu, amin. Ranar da matata da ni muka je yin aure a kotu, akwai wata mace da ita ma ta zo domin yin aure. Wannan matan ta dinga jira a wannan kotu domin mijin aurenta bai zo ba. A ƙarshenta ta shiga yin kuka sosai a ranar, amma bayan wasu watanni ta ci gaba da rayuwarta. Sai ta haɗu da wani saurayi da ke cikin soja, kuma wannan saurayin ya aure ta. Bayan ‘yan shekaru, wannan saurayin mijinta da ya aure ta sai ya zama mai gudanarwa na jiha, wato kantomar jiha. A halin da ake ciki, saurayin da ya yi mata dirar miƙiya, shi ma ya shiga aikin soja, Wato shi wancan sojan, mijin da yake aurenta, ashe shi ma ya zama soja. Kuma aka sanya shi a matsayin shi ne zai zama mai bin bayan wannan mijinta bisa aikin gwamnati, wato ADC kenan. Don haka a duk lokacin da take son fita, sai ya kasance mutumin nan ne zai buɗe mata ƙofa mota ta shiga. Da zai zama mijinta ne, amma yanzu ya zama baranta, wato mai bauta mata. Ina yi muku addu'a, duk waɗanda suka sa a yi muku ba'a a da, za su dawo su yi muku hidima a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Idan da gaske kuna son yin dariya na ƙarshe, akwai wasu abubuwa da dole ne ku yi. Na farko, dole ne a zama ‘ya'yan Allah idan ana son Allah ya yi yaƙi a madadinku. Dole ne kuma a zama abokansa, wato ana allaka tare da Ubangiji. Abu na biyu, bayan an zama ‘ya'yansa da abokan allakarsa, na biyu shine a yi tafiya cikin ƙauna, a nuna ƙauna, har ma da waɗanda suka yi muku laifi. Roma Sura 12 aya 14, Roma Sura 12 aya 14 ta ce, "Ku albarkaci masu tsananta muku, ku albarkace su, kada ku la'anta su." Bayan mun ga cewa mu albarkaci masu tsananta mana Roma, sai aka ci gaba a cikin Matiyu Sura 5 aya 44. Matiyu Sura 5 aya 44 ya ce, "Amma ina gaya muku, ku kaunaci magabtanku, ku yi ma masu tsananta muku addu'a." Kaunacecen Ubangiji, mu kaunaci magabtanmu. Mu bar wa Allah ramako, a hakan nan kuma za mu yi dariya a ƙarshe. Bari Ubangiji Allah ya ba da alherin yin haka. Amin. Kaunacecen Ubangiji, an ja hankalinmu ga addu'a wadda tana cewa, Uba, kada ka bar Shaiɗan ya yi mini dariya a ƙarshe, amma ina roƙonka ya Ubangiji, bari in yi dariya a ƙarshe. Maimaitawar addu'a: Uba, kada ka bar Shaiɗan ya yi mini dariya a ƙarshe. Ina roƙonka ya Ubangiji, bari ni in yi dariya a ƙarshe. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon morar wannan. Amin. Kaunacecen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Ezekiel Sura 23 zuwa 25. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Ezekiel Sura 23 zuwa 25. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fasara. Wassalam.
Some say we are cowards and other think we are blind. But we'll see who gets reward when the Lord's glory we shall find. See them gathering horses and weapons of war. They're sitting around tables in the dark, setting strategy on the mark. Soon the war will be over. Soon the war will be over.